تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana Amina Abubakar daga nan makarantar Madrasatul Khalid bin Walid Islamic Academy da ke nan Dutsen Koren Hausa, wanda suka saba shirye muku lectures kamar yadda kuka sani. So yau za mu yi magana ne akan hijabinki mutuncinki. Ubangiji Allah ya ba mu sa'a ya mana muwafaka. Yar uwa, ki sani cewa Allah subhanahu wata'ala ya saukar mana da ayar hijabi, wanda yake nuna mana hijabi dole ne a musulunci, dole ne, ba wai ra'ayi ba ne. Wa'inda suka gabace mu ma sun sa, watan matan annabawa da kuma matan muminai. Shi yasa Allah dai tashi saukar da ayar hijabi, ya saukar wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya saukar masa domin ya faɗa ma matayensa da 'ya'yayensa, sannan kuma da matan muminai. Idan aka ce hijabi, hijabi ba wai ra'ayi ba ne ba, ya zama maki dole ne, tilas ki sa shi, matuƙar kina so ki zama mumina wadda take so ta tsare mutuncinta a ko'ina. Da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya, ba fa yana nufin iya matan annabawa ba kuma da matan muminai, har da mu. Mu ma ya shafe mu, domin in muna son mu bi dokokin Allah subhanahu wata'ala da bin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dole mu bi umarni da abin da Allah ya saukar mana, matuƙar muna son mu rabauta ranar gobe kiyama. Ki sani cewa hijabi shine kariyarki da komai. Hijabi dole ne ki sa shi, balma an maki gata ne idan aka ce ki sa hijabi, domin a kare ki daga mutane waɗanda ba su kamata ba, irin fasikai da sauransu. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, kulli azwajika, ya ce ka faɗa ma matayenka, wa banatika, da 'ya'yanka, wa nisa'il mu'minin, da kuma matan mu'minai, yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusantar da jalbab ɗinsu har ƙasa. Walau zamani zai ruske su, duk tsananin zamani ko lokaci, ana musu umarni su sa wannan hijabi. Kenan tun zamanin su ana sa hijabi, balle yanzu. Sannan ashe za a iya samun wani zamani da za a zo hijabi ba zai zamo abin sawa ba, sai ya zamo irin in ka ga mace da hijabi, tsakaninta da hijabi a sallah ne za ta yi ko gidan mutuwa. To dan me yasa kike sa hijabi idan za ki sallah? Dan me yasa in aka yi mutuwa kike sa hijabi? Bayan umarni ne na Allah, ya ce ko ina za ki je, matan mumine su kusantar da jalbab ɗinsu daga sama har ƙasa, sai dai fuskan su da tafikan hannayensu. To me yasa mu ba za mu koyi da su ba? Zalika adna an yu'rafna fala yu'zain. Watan wannan hijabin da za su sa shi zai sa fasikai ba za su samu dama a kansu ba ko wa'insu mutanen banza. Sai Allah ya ce wa kana Allahu ghafurur rahima. Kuma lalle Allah ya kasance mai gafara kuma mai jin kai. Wato in aka ce Allah ya kasance mai gafara mai jin kai, yau kika ji ayar hijabi ta sauka, ko wani ya zo ya ce miki, kai, na fa ji ayar nan da Allah ya saukar da ita ta hijabi ce, cewa sa mayafi bai da kyau. Yau kika ji ayar nan, yau ki sa ɗamara cewa daga yau na daina sa da hijabi zan koma sawa. Shi yasa Allah ya ce miki shi mai yawan gafara ne kuma mai rahama ne. So ki sani ya ke yar uwa, ku da Allah ya saukar da wannan aya ba wasa yake yi da mu ba. Da kuma ya saukar da wannan aya, ya san wata fitina ne take ciki, shi yasa ya saukar da wannan aya. To shin ba za ki je ki bibiye wannan aya ba? Dan me Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita? Shin ba za ki lura gata ne aka yi maki ba? Shin ba za ki gane cewa son ki ake yi ba da ki killace jikinki daga sama har ƙasa ba? Sa'an nan mu sani cewa Duk inda mai hijabi take da inda mai gyale take, ko kun san ma ba ɗaya take ba, ba ɗaya suke ba. Yanzu misali, zaki iya, kuna da wayoyi, zaki sai waya, zaki sa ma waya pouch, zaki sa mata screen guard, dan duk me baki so ta fashe, baki so ta koɗe. Yanzu duk kin siye riga kin lulluɓe wayan, ashe ke ba za ki iya lulluɓe hijabin ki ba, za ki iya lulluɓe jikinki ba, ki ma jikinki sutura ba, ba za ki iya sa hijabi ba. Wannan kuɗin da kika kashe ma wayan nan taki ba zai ma kai wanda za ki kashe ma jikinki ba, dan dai kawai ki suturta kanki. Kuma ki sani hijabi na ƙara wa mace imani. Wani hijabi wani kambun daraja yake da shi, wanda wallahi ɗan iska ba zai taɓa kusantar ki ba. Ɗan iska idan ma ya ganki zai dinga jin tsoron ki, domin za ki rinƙa mishi haiba saboda wannan suturar da Allah ya baki. To idan kika sai kika sa hijabi, me kika raga da shi? Ba za ki rasa kyau ba, bal ma ƙara miki kyau zai yi. In kina so ki nuna adonki, ado ai an ce akwai wa'inda ma Allah subhanahu wataala da ya saukar da aya, ya saukar da wa'inda ya kamata su ga adonki yana nan. To dan me yasa zaki dinga bayyanar da adonki a waje? Wallahi ko kina cikin ƙarƙashin kogo ne, in Allah ya ce zaki samu mijin aure, ba ki zai baki ta lulluɓe daga kanki har ƙasa sai kin samu. Hijabi bai hana ki ki rasa miji, hijabi bai hana ki ki rasa abokin tarayya. Balma zaki ga ai ta cewa kai wace ce waccan, amma kin yi dressing, kin sa mayafi, kin fito da duk wani tudu na jikinki, da kin wuce kin zama araha, kin zama araha, kowa yana kallon ki. Yau ya ga adon yau, ya ga na gobe, sun ga na jibi, sun ga na gata, haske za su gaji. Da za a ga mai hijabi na wucewa, za a ce kai waccan muna so mu ga shin wace ce ita. Ashe kun san hijabi yana da daraja, yana da girma, yana kuma ƙara imani. Kai bara ki san hijabi na ƙara imani ba sai kin je wani guri ko kasuwa ko za ki hawa abin hawa, ba a taɓa ganin mai hijabi a ce mata, sai dai a ce malama, ko da ko ba malama ba ce, saboda mai darajar hijabi. In mashin za ki hau, sai dai ko napep za ki ji an ce ina za ki je, amma in kika sa hijabi za ce malama ina za ki je. Ashe kin ga tun a duniya ma an fara nuna miki darajar hijabi. Ya mu ƴan uwa mata, mu sani cewa wallahi hijabi daraja ne Allah ya yi mai. Mu lazamci sa hijabi, wallahi babu inda za mu ragu. Ni ban ga abin damuwa a sa hijabi ba. Kuma hijabin nan bai da matsala idan ka sa shi, me ya rage ki da ke? Zaki gayunki ki sa hijabi, inda zaki je zaki iya cire hijabin ki, matuƙar mata ne yan uwanki. Ki dawo ki ɓoye lullubin ki kuma ki dawo. Amma wasu sun ɗauki hijabi cewa ba wajibi ba ne kuma ba dole ba ne. Irin masu sawa su ma su suka ga za su iya sawa. Kai har wasu suna cewa ai masu sa hijabi wari suke yi. Su ne ƙazamai, ba su sani ba. Ai iya sa hijabin ma iyawa ne, wankan hijabin ma iyawa ne. Sai ki ga mace ta sa miki sufa ta sa.